Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
A karo na biyu, TY Danjuma ya yi kira ga 'yan Najeriya su ɗau bindiga su kare kansu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV a wannan lokaci. Sai a gyara zama mun aje cikakkun labaran. Janar TY Danjuma ya sake caccakar jami'an sojoji, inda ya zarge su da kashi a wando kan rikicin 'yan bindiga. Tsohon sojan ya jaddada kira ga 'yan Najeriya su taimaki kansu, su nemi bindiga don kare kansu. Bayan shekara ɗaya da naɗa shi, an baiwa sabon sarkin Wukari a jihar Taraba sandar mulki. Tsohon ministan tsaro Janar Theophilus Danjuma mai ritaya a ranar Asabar ya jaddada kira ga 'yan Najeriya su tashi tsaye su kare kansu daga hare-haren 'yan bindiga da suka addabi ƙasar. TY ya bayyana hakan ne a taron miƙawa sabon Aku Uka na garin Wukari, Manu Ali, sandar mulki a garin Wukari, jihar ta Taraba. Gwamnan Darius Ishaku na Taraba ya naɗa sabon sarkin ne tun shekara ta 2021 sakamakon mutuwar Sarki Shekarau Angu da ya kwashe shekaru 45 kan karagar mulkin. TY Danjuma ya ce kiran da ya yi da 'yan Najeriya shekarun baya na cewa su kare kansu daga 'yan ta'adda, amma aka yi watsi da maganarsa, gashi an gani yanzu. A cewarsa, roƙon da muke maka sabon Aku Uka shine ka haɗa kawunanmu domin kare kansu daga maƙiya ƙasar nan. A shekara ta 2017 da na yi kira ga mutane su kare kansu, wata kwamitin ta ƙaryata akan kafa ta yi bincike kan lamarin, ta ce ƙarya nake saboda babu hujja. A yau ƙasar nan ga hujja, kowa na gani, 'yan bindiga daga ƙasashe ƙetare na kashe mutane, suna kwashe musu filaye. Ba zan ba ku mamaki ba, ku je ku gano yadda 'yan bindiga ke samun nasu, kuma sai ku samu naku. Daga cikin waɗanda suka halarci taron miƙa sandar mulkin akwai Mai Alfarma Sarkin Musulmi Abubakar Sa'ad na uku, Gwamna Simon Lalong na Plateau, DSS. A makon da ya gabata, Janar Theophilus Danjuma ya bayyana cewa zai gina sabuwar jami'ar cocin Anglican na farko a arewacin Najeriya. Danjuma ya ce zai yi wannan gini ne a garin Dikko, jihar Neja, kuma za a sanya wa wannan jami'a suna Walter Miller. A jawabin da ya gabatar ranar Laraba a Legas yayin liyafar dare, TY Danjuma ya bayyana cewa shekaru 2 da suka gabata suka fara shawarar gina jami'ar bayan ganawarsa da wasu bishop-bishop. Ya ce tuni an ƙaddamar da shirin sosai a wajen fara ginin ɗin. TY ya bayyana hakan ne a taron miƙawa sabon Aku Uka na garin Wukari, Manu Ali, sandar mulki a garin Wukari, jihar Taraba, rahoton NAN. Gwamnan Darius Ishaku na Taraba. To jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci, sannan kada ku manta a mana subscribe, a mana liking, a huta lafiya. Mun gode.